Sannan ake cewa rabbana walakal hamd. Sai hadisi na gaba. An al-Barra bin Azib radiyallahu anhuma qala: رمقت الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم، فوجدت قيامه فركعته فاعتداله بعد ركوعه، فسجدته فجلسته بين سجدتين، فسجدته فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. وفي رواية البخاري: ما خلا القيام والقعود قريبا من السواء. Wannan hadithin an samo shi daga Barra ibn Azib, Allah ya ƙara yadda da su. Barra ibn Azib yake cewa: ramaqatu salata, na kiyaye sallah, ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kiyaye, ya haddace yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Yace: fa wajadtu qiyamahu, sai ni samu tsayuwar da Annabi yake yi, faraka'atahu, da ruku'in da Annabi yake yi, fa'tadalahu ba'da ruku'ihi, da daidaituwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayan ruku'i, fasajadatahu, da sujudar da Annabi yake yi, fajalsatahu baina sajadatin, da zaman da Annabi yake tsakanin sajaddu guda biyu, fasajadatahu, da sujudar da sake yi ta biyu, fajalsatu, da zaman da zai yi, ma baina taslim, tsakanin ya sallame, walin sirafa, ya juyo ya fuskanto mutane, kenan zaman da yake na tahiya, qariban min sawa'i, yana kusa ga zamanto daidai. Wa fi riwayatin, a ruwaya Bukhari, ma khalal qiyam wal qu'uda, abin da yake banci tsayuwar Annabi da yake da zaman da yake na tahiya, qariban min sawa'i, yana kusa ga zamanto daidai. Bara ibn Azib na yana siffanta muna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Fa inna qiyamahu lil qira'a, cewa tsayuwar da Annabi yake ta karatu da zaman da yake yi na tahiya, yakunani, suna kasancewa suna kusa ga su zamanto daidai. Ma'ana ruku'in da ma yake yi yana kusa ga ya kai tsawon tsayuwar da yake yi, yana kusa ga ya kai tsawon zaman da yake yi na tahiya. Wa i'tidaluhu fi sujud, da daidaituwar da Annabi yake yi da sujudar da Annabi yake yi, wannan ya nuna yana kusa ga zamanto daidai. Sai malamai suka ce: wa illa fa min al-ma'lum anna al-qiyam wal julus atwal min ghayrihima, cewa tsayuwa da zama su yi tsawo daga wasu, kamar yadda ruwaya take nuni, ruwaya da aka zo ta Imam al-Bukhari cewa ma khal qiyama wal qu'ud qariban min as-sawa. Abinda za mu cinta a wannan hadithin, al-afdal, abinda yake falala, ruku'inka da daidaituwarka bayan ta ka taso daga ruku'i su zamanto daidai, ko kuma qariban min as-sawa, kusa ga daidai. Kenan bayan ka taso daga ruku'i, tsayuwar da za ka yi ta kai kusa ruku'in da ka yi. Haka ma sujudarka da daidaituwarka bayan ka taso daga sujuda mutasawiya su zamanto daidai. Kada ka tsawai, mai sallah ya tsawaita wani sashi akan sashi, ya yi ruku'i mai tsawo, amma da tasowa daga ruku'i sai ya faɗa sujuda. A'a, ba a son haka. An yakuna alqiyama lil qira'a, tsayuwar da kai ta karatu da zaman da za ka yi na tahiya ta ƙarshe ya zamanto atwal min ghairihi, masu yi kowane tsawo. Karatun da za ka yi ya yi ruku'in ka tsawo, karatun da za ka yi ya yi sujudar ka tsawo, zaman da za ka yi na tahiya ya yi ruku'in ka tsawo, ya yi sujudar ka tsawo. Amma sai ya ga ruku'in mu, Allah dai ya sauka, da an tahi an taso, kuma da an taso mun tahi. Haka sujudar mu, da an kai goshi ƙasa, Allahu akbar, a kuma mi taso akwai a soka wata.
To wannan hadithin yana karantar da mu irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Kenan hadith yana karantar da mu thubutu tama'anina, tabbatar natsuwa, ka samu natsuwa a cikin ruku'inka da tasowarka daga ruku'i, sujudarka da tasowarka daga mi, daga sujuda. Khilafan lil mutala'ibina fi salatihim, sabanin waɗanda ke wasa a cikin sallarsu. Mimman la yuqimuna aslabahum, daga cikin waɗanda ba su miƙe bansu a cikin waɗannan rukunan, cikin sujuda da mi, da ruku'i. Bai miƙe bai ne da ya ce haka kamar wanda ya haɗa taɓarya, yana taya sai ya mi, sai ya taso. Haka ma a sujuda yana mai ƙoton kurciya. Za'ama ba'dhum, sashen malamai sun riya, annar raf'a min ar-ruku'i rukunun saghir, cewa ɗagowa daga ruku'i, tsayuwar da za ka yi, ƙaramin rukuni ne. Saboda me suka ce? Wai dan ba a sunnanta kwankoma tasbihi ba bayan ka taso daga ruku'i, kamar yadda an ga shar'anta ma kwankoma tasbihi a cikin ruku'i da sujuda. Walakin hadha qiyasun fasidun, sai dai wannan ƙiyasi ne ɓatacce. Li'annahu qiyasun, domin ƙiyasi ne wanda ya ci karo da nassi, ya ci karo da mi, hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhikra al-mashru', domin zikirorin da aka shar'anta bayan mutum ya taso daga ruku'i, ai sun yi tsawo hiye da zikirin da an ka shar'anta a cikin mi, a cikin ruku'i. An ce in ka taso daga ruku'i ka ce mi, sada za ka taso, ka taso da mi, sami Allahu liman hamida. In ka miƙe tsaye ka ce mi, rabbana walakal hamd. In ka gajera, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, ko kuma ce mil as-samawati wal ard ila. Idan ka diba da wannan da cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, wahi tsawo? Kaga waɗannan zikirorin da ake bayan ruku'i sun yi zikirorin da ake a cikin ruku'i mi tsawo. Kenan yadda ka tsawaita ruku'in, haka aka so idan ka taso daga ruku'i sai ka samu natsuwa, hatta ya'uda kulla faqarin makanahu, sai kowace gaba ta koma wurinta, sannan mutum ya taimi, ya tayi sujuda. Abu ne wanda yake sananne, wanda aka sani min salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, na sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, huwa tatwil, shine Annabi yana tsayuwa ta tsayuwa, Annabi yana tsayuwa ta zama lokacin da ya zo wajen tahiya, ala ghairihima, akan wasu su waɗanda ba su ba, min af'alis sala, daga cikin ayyukan sallah. Da haka idan ka yi ruku'i ana son sai ka samu mi, natsuwa, sannan ka taso. Haka ma idan ka taso daga ruku'i sai ka samu natsuwa, sannan ka te wajen mi, wajen sujuda. Saboda wancan da ya munanar da sallar shi, ya bubbuga ta ba tare da wannan natsuwar ba. Ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, Annabi ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli. Annabi ya ce mai koma ka yi sallah dan baka yi sallah ba. Me yasa Annabi ya ce mai bai yi sallah ba? Saboda babu natsuwa a cikin mi, a cikin sallar shi. Ya yi sallar da ake ce ma mi, ƙoton kurciya. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da baya da mi, baya da sallah. Kenan a wajen sallah din mu ana son mu samu mi, natsuwa a cikin dukkanin ayyukanmu na sallah. Sai hadisi na gaba, an Thabit al-Bunani an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Qala Thabit فكان أنس يصنع شيئا لا أراكم تصنعونه، كان إذا رفع رأسه من الركوع انتصب قائما حتى يقول القائل قد نسي، وإذا رفع رأسه من السجدة مكث حتى يقول القائل قد نسي. Wannan hadithin an samo shi daga mi, Thabitul Bunani, shi kuma ya samo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi.
Anas yake cewa inni la alu, lalle ni zan yi ƙoƙari in zara damtse, an usalliya bikum, in yi muku sallah ba tare da na rage komi ba. Shine inni la alu, ai inni sa'ajtahidu fala uqassir an usalliya bikum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Cewa zan yi ƙoƙari ba zan tauye komi ba, zan yi muku sallah kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah, litaqtadu bihi, don ku yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatusallu mithlahu, kuma ku yi irin wannan sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Qala Thabit, Thabit yake cewa fakana Anas, Anas ya kasance yasna'u shay'an, Anas yana aikata wani abu a cikin sallah, ya ce la arakum tasna'unahu, amma ku ban ga kuna aikata irin wannan aikin da Anas yake yi ba. Ce kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku', Anas dan Malik ya kasance idan ya dago kai ne daga ruku'i, in tasaba qa'iman, zai kahu nan tsaye, ma'ana zai tsaya nan tsaye, hatta ya qula alqa'ilu, sai mai magana ya ce qad sai kai ya mance. In Anas ya taso daga ruku'i sai an koma cewa ko Anas mancewa na yayi, sannan ya taimi ya tayi sujuda. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajada, haka idan ya dago kai ne daga sujuda ta farko gabanin Anas ya tayi sujuda ta biyu, makatha, zai zauna hatta ya qula alqa'ilu qad nasiya, har sai mai magana ya ce qad nasiya, kai wai Anas ko mantawa yi. Kaga wannan ya nuna Anas radiyallahu an kana yutilu alqiyam, ya kasance yana tsawaita tsayuwa bayan ya taso daga ruku'i. Haka yana tsawaita zama bayan ya taso daga sujuda, har sai an samu mai magana ya ce wai ko Anas mantawa ne yayi. Wannan Anas ya ɗauki wancan hadithin ne da ya gabata na Barra bin Azib da yake cewa ramaqatu salata, na kiyaye sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kama da cewa ruku'in Annabi da sujuda shi, daidaituwar shi qariban min sawa, yana kusa ga ya zamanto daidai. Da haka Anas yana daidaita waɗannan rukunan nashi. Fihi dalilun ala mashru'iyyat tawil al-qiyam. Wannan hadisi yana ɗauke da dalili akan shar'ancin tsawaita tsayuwa ba'da ruku, bayan mutum ya taso daga ruku'i, sannan da shar'ancin tsawaita zama bayan mutum ya taso daga sujuda. Wa annahu, sha wannan aikin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas yake aikatawa. Da haka masu dai ce a'a, ai an taso daga ruku'i ba sai an daɗe ba, wannan magana ta tana da mi, tana da rauni, dan ta sa a manassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka limamai mu yi ƙoƙari mu gyara, mai sallah shi ma shi kaɗai ya yi ƙoƙari ya yi mi, ya gyara. Babu wani aiki da muke ma Allah yanzu wanda ya wuce mi sallah, ita ce kawai. Babu wata alama ta sha'ira ta addini yanzu wadda ta rage in ba mi ba, in ba sallah ba. Kenan ita ya kamata a ce mun kula da ita sosai, mun yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Sai hadisi na gaba, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: ma sallaitu wara imamin qattun akhaffa sala wala atamma salatan min annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadithin na Anas dan Malik ne, Allah ya kare yadda da shi. Anas yake cewa ma sallaitu wara imamin qattun, da ɗai ban taɓa yin sallah ba bayan wani liman, akhaffa sala, wanda ya sauƙaƙa sallah, wala atamma salatan, wanda ya cika sallah, min annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan Anas dan Malik yana kore muna ne An yakuna salla khalfa ayyi imamin min al-a'imma illa wa kana salatu khalfa al-imami al-a'zam sallallahu alaihi wasallam akhaf. Cewa babu wani daga cikin jagorori wanda Anas dan Malik yayi sallah bayanai wanda sallah da ta hi sauƙi, sallah da ta hi cika, ya ce kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cika sallar shi. Faqad kana ya'ti biha sallallahu alaihi wasallam kamila, kuma Annabi zai zo da wannan sallar ta cike. Annabi zai kiyaye wajibanta, Annabi zai kiyaye mustahabbanta, Annabi zai kiyaye mi sunnonin sallah. Haka Annabi yake tahiya da sallah daki daki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi kamar yadda mu haka Annabi yana mi yana yi. Kenan hadisi yana nuna mana anna salatan Nabi sallallahu alaihi wasallam akmal, cewa sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hi kowace sallah kammala. Falyahrisul musalli, kenan mai sallah ka rinka yin kwaɗayin sallar ka ta zamanto irin sallar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yaushe ka rinka yin kwaɗayi ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa yafuz, mutum ya yi banta da lada mai girma. Dan duk wanda ya sallah irin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya rabota, zai samu rabo mai girma, zai samu lada mai girma a wajen Allah madaukakin sarki. Fihi jawazu imamatul mafdul lil fadil, wannan da kenan mi halaccin limancin wanda an kahiya falala bisa ga wanda ya shi mi falala, ga wanda ya yi matsayi, amma wanda bai kai shi matsayin ba sai ya ba da mi, sai ya bayar da wannan sallah. Ala taqdiri anna Anas radiyallahu anhu afdal mimman yusalli bihi غير رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإمام المسجد مقدم على غيره وإن كان وراء أفضل منه. Cewa duk wanda an limamin masallaci, ko da ko baya ne akwai waɗanda sun kahi shi matsayi, to zai limamin shi za a mi, shi za a gabatarwa. Ko da akwai waɗanda sun hi shi matsayi, sun hi shi girma da kujera a gari, to in dai shi an liman, to shi za a gabatarwa akan mi, akan komi. Yanzu zaman shi liman ya sa ya zama shine mi, shi adda matsayi daidai wannan lokacin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da yake ambata mana cewa anna dha sultan, shi wanda a sarki, ya ce kal imamin ratib, kamar limami ne ratibi, ma'ana kamar yadda sarki yake a wajen da yake sarauta, shi awa shi a kowa, shi yake cewa a yi a yi, shi ka cewa a bari a yi a bari. To haka shi ma liman yake. Ai akwai wanda ana ba shi sarautar, amma akwai wanda sun yi shi, sun yi cancanta ku, sun yi shi matsayi, amma kuma yanzu tun da ya zamanto shi ne sarki, suna mi, suna ƙarƙashin shi. To haka shi ma liman yake. Da fatan Allah ya ba mu ikon yin biyayya ga waɗanda suka jagororin mu. Sannan sallan nan mu yi kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar mu. Muna da minti 5. Muna iya sa guda. عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال: جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال: إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة، أصلي كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. فقلت لأبي قلابة: كيف كان يصلي؟ قال: مثل صلاة شيخنا هذا. وكان يجلس إذا رفع رأسه من السجود قبل أن ينهض. أراد بشيخهم أبا يزيد عمرو بن سلمة الجرمي. وأن حديث أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري yake cewa Malik bin Huwairith ya zo mana a wannan masallacin namu. Faƙala, sai ce: inni la usalli bikum, lalle ni zan yi muku sallah. Wa ma uridu sala, Amma ba ina nuhin zan yi muku sallah ba ne da niyyar ibada. Ma'ana wannan sallar da zan yi ban nufaci bauta da ita ba. Wa inna ma qasadtu, abinda nake nuhi da wannan sallar da zan yi don in sanar da ku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Kenan zai musu sallah matsayin mai practical, amma ba wai zai wannan sallar da niyyar ibada ce ba. Yace zan yi sallah kamar yadda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah. Fa qultu li Abi Qilaba, sai ni ce ma Abi Qilaba, kaifa kana yusalli, yaya ya kasance yana yin sallah? Qala, sai ya ce, mithla salati shaykhina hadha, misalin sallar wannan lattijon namu, wa misalin sallar wannan malamin namu, yadda kun haka yana yi, to haka yake yin sallah. Wa kana yajlisu, ya kasance yana zaunawa, idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, idan ya dago kai ne daga sujuda ta biyu, qabla an yanhada, gabanin ya miƙe tsaye. Wannan yana nuni akan mi? Jalsatul istiraha. Shi wannan hadisi yake karantar da mu cewa duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso daga sajaddun shi, kakin ya miƙe to sai ya zauna. Arada bi shaykhihim Aba Yazid, shine Aba Yazid Amr bin Salama al-Jarmi. Malamai sun ƙara ma juna ilimi game da wannan zama na jalsatul istiraha. Malamai sun ƙara ma juna ilimi, shin wajibi ne ko mustahabbi ne? Wala khilafa indahum, babu saɓani a wajen malamai fi ibahati, ya cewa zama halat ne. Wa innamal khilaf, inda saɓani yake game da shin mustahabbi ne ko wajibi ne. Imamu Shafi'i mafi shahara a mazhabar shi da Imamu Ahmad a ɗayan ruwayoyin shi sun ce akan cewa wannan zaman mustahabbi ne, an su a yi. Wa waɗanda kuma suka tayi akan cewa ba a yi, ba sai an yi ba, cewa ba mustahabbi ba ne, ko ba kai babu lehi. Akwai cikin sahabbai akwai Umar, akwai Ali, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Abbas. A cikin malaman hadisi akwai Imam Thauri, akwai Ishaq. Wa min al-a'imma Abu Hanifa wa Malik, sun ce akan cewa ba sai an yi ba. Imam Tirmidhi yake cewa wa alaihi al-amalu inda ahli al-ilmi, haka malamai suka taya akai. Abu Zinad yake cewa tilka sunna, wannan zaman sunna ce. Su kuma suka ce a'a, in akwai buƙatar zaman to a zauna, in ba buƙatar zaman kuma ba sai an yi mi ba, ba sai an zamna ba. Suka ce ga misali shekaru sun kama mutum ko yana da rauni, suka ce babu laifi sai ya yi mi, sai ya zauna. Amma sadda yake da ƙarfi ne ba sai ya yi mi ba, ba sai ya zauna ba. Wannan zaman na jilsatul istiraha zama ne wanda ba wajibi ba ne. Da kada ka yi zaman da zai sa har mutane masu miƙe tsaye su bar kai mi, kai liman. Da haka wasu malamai suka ce kai liman, sadda za ka tasowa daga sujuda kada ka taso da mi, da kabbara. In za ka yi wannan zaman na mi, na jalsatul istiraha, ka bari sai ka zauna, sai ka ce mi, Allahu akbar. To da mamun ka tasowa kai ka miƙe mi, ka miƙe tsaye. To idan kai haka nan sai ya zamanto ba a samu kai liman kana zaune mamu shi kuma ya yi mi, ya miƙe tsaye ba, saboda zaman da kai na jalsatul istiraha din ya yi mi, ya yi tsawo. Da haka akwai buƙatar limanci, akwai buƙatar fiqhul imama, mutum ya san yaya zai yi mi, ya zai yi limancin, yadda za ka tahiyar da ayyukan nan daidai na sallah ba tare da ka samu saɓani tsakaninka da mamu ba. Wannan akwai buƙatar mi, duk wanda zai limanci ya karanci mi a fiqhul imama, ka san ya limanci yake mi, yake tahiya. Ba wai limanci ne na kawai aka yi ba, tunda na iya karanta Alƙur'ani ko na haddace Ƙur'ani suna mi, suna liman. Akwai buƙatar mutum ya san ya zai mi, zai yi limanci.
Wannan hadithin yana karantar da mu jawazu fi'l ibada, ya halatta kai ibada li ajli ta'lim, don karantarwa. Wannan hadisi yana karantar da mu malaman islamiyya, hadisi yana karantar da mu cewa in ka zo wajen karantar da ibada, yadda za a yi ibada to ka yi ta practical a gani. Ka karantar da arwalla ga ɗalibai 'yan yara, to akwai buƙatar ka yi arwalla su gani da niyyar karantar da su arwallar, ba da niyyar kayan arwallar dan ibada ba. Haka ma an zo sallah, to kai musu sallan nan kamar yadda annabi ya yi sallah, su ga yadda ake yi, kai da niyyar karantarwa. Wanda Allah dai shiga gafarta mana. Ko kai mallan kana buƙatar karatu, balle ka karanta suwa. Allah ya sa mu dace. Daga nan za mu kwanku. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladar shi, kuskure kuma da gare ni ne da shirin da kuma karamcin abin, da fata Allah ya himin, sannan kuma ya da shi daga cikin zukatanmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.